Shi da kokonto.
عزيزا لدى المولى.
Mabuwayi a wajen Ubangiji.
بعيدا من الأهواء.
Wanda yake nesa da son zuciya.
صفيا وفيا واهبا.
Safiyan tsarka ne shi, wafiyan mai cika alkawari.
واهبا.
Mai baiwa.
ذا بصيرة.
Mai basira.
شفيقا.
Shafiƙan mai tausayi.
رحيما.
Mai jin kai.
واصلا كل ذي.
Mai sada zumunta duk wanda yake da zumunta a tare da shi.
عظيما.
Mai girma.
جليلا.
Kasaitacce.
عابدا.
Mai ibada.
متعلما.
Mai ilimi.
صبورا.
Mai yawan haƙuri.
شكورا.
Mai yawan gode wa ubangijinsa.
زاهدا في
Zahidan abinda duk ba haka Allah ba ruwan shi da ita. Zahidan fi suwal maula. Abinda duk ba haka ta Allah ba, to ba shi ba wannan haka kawai.
فريدا.
Ga shi tilo.
عديم الشكل.
Babu mai wanda za a kwatanta shi da shi.
في العلم.
A ilimi.
فائقا.
Ya tsere.
متينا.
Ga shi ƙarfa.
قويا.
Mai tsananin ƙarfi.
غالبا كل من يقوى.
Wanda ake cewa mai ƙarfi ne suka haɗe shi sai ya hankali shi.
ضروبا.
Daruban ga shi mai ƙarfi ne.
شجاعا.
Darban, an ce mutum darban, wato irin mutumin da ka gan shi ka ga ƙarfa. To darban kenan saboda cikin shi a haɗe. Shaja'an kuwa shi ko sadauki to sai kun haɗa ƙirji za ka ga kowa shi. Za ka iya ɗan haye mai ɗan ka rena shi, amma in ran da duk kuka haɗa ƙirji za a gane cewa daban da shi. To amma dole ka sun ce mai darban, to daga ganin jikin shi naman jikinsa a haɗe ke tuntun.
في سبيلك دائما.
Wannan ƙarfi na shi ya tafi da shi a cikin ɗaukar tafarkin ka da'iman ko da yaushe.
مصونا.
Abin tsarewa da kiyayewa.
مهيبا.
Ga shi da kwarjini.
لا يكل ولا
La ya killu baya dakushewa, ma'ana ya kasa, wala ya kuma baya gajiya.
قويا على حمل الأمانة.
Mai ƙarfi a sa ɗaukar amana da aka bashi.
ناشطا.
Kuma yana cikin nishaɗi.
صحيحا.
Lafiyayye.
منصورا.
Abin taimako.
من الأرض والسماء.
Daga ƙasa da sama duk ana taimakon.
رقيبا.
Mai kula da al'ummarsa.
بصيرا.
Mai basira.
لا يخان بحالة.
La ya kanu baya ha'inci da kowane hali.
مبارك أفعاله.
Ayyukansa duk abin sawa albarka ne.
نيل بلا إنسان.
Nailin da kuma baiwa bila isa ba tare da ƙididdigewa.
سديدا.
Sadidar sadidar ra'ayi. Shi komai wato daidai yake, baya kuskure. Komai ya faɗa daidai, komai ya aikata daidai.
غير مغفل.
Gairu mugaffalin bai zama rafkananne ba.
مطاعا.
Abin bi.
ومقبولا.
Abin karɓa.
تطوعني الأسماء.
Dawo binil asma, ma'ana duk sunayen da na tashi ba manzo Allah in ba shi. Duk sunayen da na ɗauko sunan ya biyo ka kawai. In dai ya dace da manzo Allah kawai in ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada in dinga neman me zan faɗa in kasa. A kawai da na tashi faɗa, wato kawai in faɗa kamar yadda a tarihi ake cewa shi ma Sani kafin gargarawa mutum ne masanin lugar Arabiya, masanin nahau da irabi. Malaman Kano suna jinjina masa a shi da kanshi ya yarda ya iya. Shi da kansa ya yarda ya iya. Shi ne suke hira da Shehu Ibrahim, ya ce ya Shehu kana ba mu mamaki. Ya ce me yasa? Ya ce mu fa duk ilimin mutum, duk malantar mutum in yayi littafi, in muka ɗauki littafin sai dai mu mai alkunya, in muka ga dama sai mu sa alƙalamin mu a ciki. Mu ce daidai nan ba haka ya kamata a ce ba. Ya ce amma kai in mun ɗau littafin ka da niyyar mu hakan, amma abin sai yi sai gagara. Mu duba, mu duba, mu duba, ba inda alƙalamin mu zai shiga. Kai wani irin ilimi ne da kai ya Shehu? Ya ce ai ma sani ni ai in na tashi rubutu arabiyar da baki ɗaya gaba na take zuwa ta zauna. In ɗau wacce nake so, in bar wacce nake so. Ta dawo da asma.
يصاحبني منك العناية دائما.
Al'inaya kulawa ina roƙo tu sahibu ni ta abotake ni, ma'ana in ko shi abin kulawa.
ويمضي قضائي.
Da'iman ko da shi bai mu zai kaza yi bil wujud. Abin da duk na hukunta a rayuwa ya yi. Abin da duk na ce ya yi ya yi. Bai yanzu qada'i shau shi ne yake faɗin matsayin shi ya ƙuru-ƙuru ya faɗa. Ko wani sakarai wai shau ya ce in kuntu kun ya kun. Ta kasani bil ilmi wa tasrifi. To Ya jefe ka da hauka ba, sai dai kayi haukan an gani. Manzo Allah ya ce, Shehu ne ya ce kan khassani wa Allah ya ce Allah ya bani. Da da hankalin ka wasu kai tsaye nan ba, da ta yi babana ya bani, ai ka ce waye baban naka ko ta yi Allah ya bani bil ilmi, ya bani ilimi, ya bani ilimi.
Sai mun haɗu.
Ka isa ka ce ƙarya ne?
Sai mun haɗu.
Ya ce wata sarifi da juya abu yadda muke so. In kuntu kun, in na ce abu za mu ya kun sai ya za mu. Wai wannan kun bai kuni kenan, ai Allah ne mai kun bai kuni. Allah ne mai kun bai kuni. Saboda haka tunda Allah ne mai kun bai kuni, ba wani Shehu ba zai zama mai kun bai kuni. To a gwara gwara, a gwara gwara, me abin da ba na Allah ba? Akwai wani abu da ba na Allah ba? Kuɗi na waye? Mai kuɗi ba ya cewa ina da kuɗi. Ilimi na waye? Mai ilimi ba ya cewa ina da ilimi. To sai kun ce kawai ba ai komai na Allah ne. Kuma in ya ga dama ya ba wanda ya ga dama. In kuntu kun ya kun. Ai kawai abin da za ka yi yanzu sai ka ce to ce ɗin mu gani. Shi ne kawai yanzu magana. Yanzu tunda ka ce Allah ya baka shi, ai mumin ali fir'auna ma ya faɗa. Fa in yaku kaziban fa alayhi kazibu. An duk wanda ya daga hannu yayi wa Allah ƙarya, nan take Allah ke kare shi. Nan take manzala da ya ce Allah ne ya aiko ni, aka ce kai Allah ne ya aiko ka, ya tsaga wata yanzu ya sa ya ba Allah ya gaskata shi ba. Musailama kazzaba ya ce Allah ne ya aiko ka, ce Allah ya aiko ka, ce shafa kan mai saƙon nan ya gashi. Yana shafawa sai ya marmashe sauran gashin. Allah ba ya kare shi ba. Ga rijiya nan ba ruwa a ciki, ruwan ba ya da yawa. Mazala ya yi tofi a rijiya, an sauka a Hudaybiya, aka ce ba ruwa, sautin rijiya ce ga ta kuma ruwan bai da yawa. Mazala ce mu je mu ganta, ruwa a can ƙas ba gugan ma da za a ɗebo. Mazala ce wa da ba ni kibiyar ba, ya ba shi kibiyar. Mazala ya raba rijiyar da fasa, ya sa rijiya tsakiya, ya ja kibiya, ba ma matashi ba ce, kibiyar wani yara, ya ja ta ya harba kibiyar, ashe cibiyar ruwa ce a wajen. Sahabai suka ce da koko muke kan fito ruwanta, har muka gama zaman mu a Hudaybiya da koko muke kan fito ruwan. Aka ce to kai Musailama ka ji abin da ya yi, mu ma nan muna da wata rijiya ba ta da ruwa sosai mu gani. Kuma da ƙarfin gwiwa yake ce ni ba mu tafi, yadda da doki abin duk dabaru ake yi. Da ya je yawunsa yana dira cikin rijiyar ta bushe. Yawunsa yana dira cikin rijiyar ta bushe. To ai idan kai wa Allah ƙarya, Allah baya shi kun koye shi ya Allah ya yarda. Shi ko Allah ba zai da haka. Duk wanda ya ce in ji Allah, to ko ne ya gaskata shi ko ya karyata shi. Amma Allah ya shiru, to ya gaskata ka kenan. To tunda ya ce iskasari Allah ne ya bani, yake bance ni bil ilmi, ya bani ilimi. Sannan wata siribi kuma in juya abu yadda na ga dama, in na faɗa yadda za a yi haka za a yi. An sha ba mu labarin Shehu, labari mai yawa. Dan guntuwar da zan faɗa shine na ɗaya daga cikin 'ya'yansa, ina ta ko Ummul Khairi ce ko sai da Fatima ce, zai je aikin hajji, ya ce a je da ita. Ta ce ni ma ce a je da ita. Sai aka yi sa'a tana da ciki. Tana da ciki. Da aka je wajen awo sai suka ce mai ciki ba za ta ba. Sai aka rubuta aka ce ta dawo. Sai ta dawo wajen Shehu ranta a ɓaci har tana hawaye, ya ce lafiya? Ta ce sun ce ba za a gani ba. Me ya faru? Ce wai ina da ciki. Ciki na kuma ya tsufa. Sai Shehu ya ce a kirawo ita likitiyar. Ya kika ce ba za ta ba? Ta ce ai Shehu cikinta ya tsufa. Cikinta ya tsufa, ba za ta samu cikakken lafiyar da za ta je ba. Shehu ce wannan shine uzurin? Ta ce shine uzurin.
Ya ce na tsaye da haihuwa har sai mun je mun dawo. Na tsaye da haihuwa har sai mun je mun dawo za ta haihu. To saboda matsayin Shehu da girman sa, likita ba ta iya ce a ba zai yi ba, za ka ƙyale. Ita ma likita aka rage don duba ma alhazai kamar yadda ake. Ana sauka Jidda, likita ta kwanta rashin lafiya, ba ta warke ba sai da aka sauko daga Arfa. Sai ga faɗuwa kuma tangaran ta yi aikinta, sai da aka dawo gida ta huta sannan ta haihu. Irin wannan, duk wanda suka zauna da shi sun gani da yawa, sun gani da yawa. Saboda haka ƙaryata shi da za ka yi ka ce ya yi a gani, ba zai yi ba kuwa. Tun da ya ce in kasa ne bi din wata in kuntu kun ya kun bilani su, in na faɗa abin haka zai yi. To kuma ma gashi a Alƙur'ani, kuntiyar Hatim ɗan ɗan baka ya yi ta. Annabi Suleiman ya ce waye zai kawo mun gadon Bilkisu kafin ta zo, kaka nan ta kusa zuwa, ba na so ta zo nan ba a ga ba ta ga, so nake in burge ta da wani abu. Shi ko da huɗu huɗu ya ce wani ha arshin aziz tana da wani barci, to wannan gadon za a ɗauko. Shi kanshi Annabi Suleiman ma da ya faɗi wannan buƙata, ai ka san shi ma da abin da yake nufi, cewa lalle shi gadon ta ma yake so a ɗauko, dan ya san zai yi. Aljani ya ce zai iya yi, aka ce a ba za ka iya ba. Har da kirarin cewa gani da ƙarfi, gani da amana, ki zauna ba za ka iya ba. Sai wani ya ce to ni zan kawo shi kafin ka kyauta ido. Kaga Allah ne ya ba da kisa na Alƙur'ani. Kuma mutumin nan fa bai ce zan roƙi Allah, kuma bai ce insha Allah ba. Bugan ƙirji ya ce ana atika bi, ana atika bi, ba kuntiya kenan ba. Yanzu in ba kuntiya ba zai iya ɗauko gadon na kyauta ido. Ai kun bai kun kaɗai za ta iya kawo gadon nan. Kun malamai suka ce yau ai kun ɗin nan ita ma ta yi laifi. Suka ce domin yaya abin da babu shi kuma za a ba shi umarni? Ai ce aka kun zamo, to ai babu shi sannan ko? To ya za a ba shi umarni babu shi? A'a, kun din tana fassara irada ne kawai. Kun ma'ana za mu da mun da ba abin zai yi. Shi ne wannan ya ce kawai ni zan kawo shi, nufa kawai ya yi sai ga gadon. Ko hula ka ba za ka sauke ba a wannan a ce sauke hula ka kafin kyaftawar ido. Ya kyafta ko 10 ba ka sauke ba. Amma tak sai ga shi kwanciyar kenan. Kuma Allah ya gaya mana laƙanin da Asibu ya yi amfani da shi ya yi kawo gadon nan. Allah ya yi inda hu ilmu min alkitab, masanin at-taura ne. Wai at-taura aka sani aka yi wannan. Ban san tambayi masanin alqur'ani ba. Shi masanin at-taura ya kawo gado tafiyar wata ɗaya a kyafta ido, to sai ga masanin alqur'ani. Dan masanin alqur'ani ya ce in kuntu kun ya kun, ya a ce har yanzu ba bai wuce Asibu ba, har yanzu bai wuce Asibu ba a taura. Na
ولا أحيا. ويمضي قضائي في الوجود
wanda qada'i, hukunci na zai zartu, kamar yadda Hausa yake cewa liyal mulku wa tasrif. Eh, liyal mulku wa tasrif, ni nake da mulki, ni nake juya yadda nake so. Kuma haka ba gani ka ƙyale.
سكت بذكر المصطفى الخلق كله.
Yace Shehu yake cewa sakittu, na daidaita me
سكت بذكر المصطفى.
zikirin Mustafa, yawan faɗin manzo Allah da nake, yawan ambaton manzo Allah da nake, wannan ya bani dama yanzu halitta ga baki ɗaya ni ne sitiyarin ta yana hannuna. Ni nake daidaita ta, nake saita ta, in kora ta inda nake so.
وقد شكروا سعيي.
Yace su kansu sun gode mu, masu hankalinsu sun gode mu, sun gode mu. Domin a wani waje yana cewa a lita alama hamfil kalki a hana alaihimu madad dahari minni. Yace za su sani cewa yau a duniya akwai wanda ya fi ni san su, ya fi ni tausayin su halitta ga baki ɗaya. Za su fahimci wannan. Yace wa kan saka rusa a yi fa dubu ne husna.
Saboda haka domin ina kira ne zuwa ga aljanna.
خليا من الأغراض.
Kaliyan ba ruwana da duk wata manufa in ba Allah ba.
حافظ دينه.
Ina mai kiyaye addininsa.
ولم أر من يقلي جنابي.
Ni Allah bai haɗa, Allah bai sa na ga maki na wani. Ni ban san shi ba, ban san inda yake ba. Domin da mun haɗu da mutum sai ya koma masoyi. Ni ba ƙara man ya kalli da rabi, ban ga wanda yake kin magaci na ba, Allah bai nuna mun shi ba.
ذليلا بنفسي.
Ko mara duniya mijin duniya zalilan ina mai kankan da kai bi nafsi da kaina layyinan mai taushin magaci za makanatin mabocin girma
لين لدى الأولياء ضرا
ga masoya ga baki ɗaya.
كذا العالم الأعلى.
Haka nan alamul a'la, alam mafi girma su ne mala'iku.
ظمائي بصومي بالإله تقربا.
Kishirwar da nake ji da yin azumi ina yin ta ne dan Allah, dan neman kusanci da Allah. Da bukatuwa ta zuwa Ubangiji na.
وفقري إلى وعن غيره أغنى.
A in dai ko kai ba Ubangiji na ba ne, na wadatu da kai, baka da komai, ba abin da zaka iya ba.
غرامي إلى خير الأنام محمد.
Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bege na, shauki na ina yin shi ne zuwa ga fiyayyen halitta, shine Annabi Muhammadu.
عليه صلاة دائما فوق ما يرضى.
Fauka ma yarda, wato salati ya tabbata ga manzala sallallahu alaihi wasallam fiye da yanda manzala zai nema mu yi, to mu yi fiye da haka.
شفائي تكثير السلام مسليا.
Ban da warkewa daga abin da ke damuna irin yawaita salati ga manzala.
على أحمد والسهب
Shi ne yake cewa a wani baiti yana cewa alaihi salatu lahi summa salamu bi kasrati taslimi ala al-mustafa fuqut. Yace salati ya tabbata ga manzala da aminci. Yace yawan salatin da zai manzala shi sa na gagari kowa. Na zarce kowa, na fi kowa.
والصحب بعد ذوي القربى.
Ala Ahmadu, wannan salati da Musa sai Ahmadu wa sahabu sahabansa bayan zawul qurba iyalinsa duk salatin ya haɗu da su. Allahumma salli ala
سيدنا محمد لما أغلق
الفاتح والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون